Ya mai girma mai shari'a, wato babban dalilin da ya sa na buƙaci mu yi wannan zama. Na farko dai ina son sanar da kai wannan kuɗi har ga Allah, har ga Allah ne na fi ƙarfinsu. Babban makasudin da ya sa na ce mu haɗu a nan a gabanka da ni da Alhaji Sada. Wato ina son in kawar da zargi ne
Zargi?
tsakanina da mutanen da muke tare da su yau da kullum.
Su waye wayannan mutanen?
Wayannan mutane makusantana ne kuma makusantansa ne shi Alhaji Sada.
Kai da shi.
Eh, wato na ba shi aron kuɗi ne naira miliyan 5. Babu shaida, babu rubutu. Ba don komai ba saboda kusanci da aminantaka da ke tsakanina da shi. Amma daga ƙarshe ya ce ban ba shi ba. Na buga, na raya. Waɗannan mutane ukun kuma na tura su su je su yi masa nasiha don ya dawo da kuɗi yaƙi. To idan har ban ba da damar mu zo gabanka mu rantse da girman Allah da kuma Alƙur'ani ba, su wata rana za su dinga zargin watakila ma ban ba shi ba. Wannan shi ne dalili, amma ba don haka ba, da zan tura masa aniyarsa in bar shi da miliyan 5 ɗin don na san ya fi ƙarfinta, kazalika na fi ƙarfinta. Amma waɗannan mutum uku ina so in cire zargi ne a cikin zuciyarsu, shine dalilin da yasa nake so a yi rantsuwa.
Alhaji Nuhu, ai ba kai ne za ka ce ga yanda za a yi ba, shari'a ce za ta ce ga yanda za a yi.
To masha
Duk da cewa dai magana da ka zo da ita ɗin ma tana cikin shari'ar, amma shi shari'a ko kuma kotu in ka miƙo abu kake sakankancewa ka bar mata ita kuma ta ga cewar me ya dace a yi.
Haka. To, To shi kenan.
Mun aika ya zo insha Allah kuma na san yana kan hanya.
To ba matsala, Allah ya samu
Na san yanzu da yanzu.
Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya ba gajiya.
Bismillah.
Lafiya lau.
Bismillah.
Masha Allah.
Iko Allah, ashe kana kusa ma.
Eh, ai an gaya mun haka ce.
Alhaji Sada, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ku yi musabaha mana.
Ba na duk mutumin da zai min sharri wallahi ba ruwana shi.
Ai ya ce salamu alaikum.
Ai na amsa wa alaikum salam. Ba farar da ke ba bace.
To shikenan.
Karatun nan mun ma ba ana nuna mana shi.
Shikenan. To shikenan, ba dai ja in ja muna za mu zo muna yi ba.
Haka ne.
Ka dai san dalilin da yasa kotu ta buƙaci ka zo ko?
Eh, yana ta zagaye gari, yana min ƙazafi, yana ce yana min ƙarya wai ya bani miliyan 5 ba. To miliyan 5 ni kamar ni menene me ya kuda bare romansa? Mecece miliyan 5 da wai ni har zai bani miliyan 5? Nuhu ka bani miliyan 5 ni ban sani ba.
Ba dai wani ja in ja za mu zo muna yi ba tunda magana ta kai ga haka. Shin wannan kuɗin ka san da su ko baka san da su ba?
To ya san to wallahi tallahi ni baya bina. Ka ji dai na rantse ko? Wallahi baya bina.
Gaskiya ne. Alhaji Sada, Alhaji Nuhu,
Allah ya gata mana.
duk ku biyun kuna da rufin asirin da kun fi ƙarfin miliyan 5.
Haka ne.
Wannan kowa ya san haka a garin nan. Amma Alhaji Sada, akwai tanadi da shari'a ta zo da shi. Wanda yake kamar yadda ka sani rayuwarmu gaba ɗaya akan shari'a take. Kuma tun daga kan Ƙur'ani zuwa hadisai, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Ahalari, Risala da sauran littattafanmu na Musulunci dukka sun mana tanadin yadda rayuwarmu za ta gudana. Don haka tunda baka amince baka yarda ya baka wannan kuɗi ba, abin da za mu yi a nan shine nan za ka rantse cewar bai baka ba. Kai in ya rantse shi kenan?
Shi kenan insha Allah.
Da Ƙur'ani za a rantse? Na rantse da Ƙur'ani baya bi na kuɗi. Wannan ni dai Nuhu baya bi na.
Ba irin wannan rantsuwa ba fa. Da Ƙur'ani za ka rantse.
A'a, wannan miliyan 5 mu ofis za mu shiga? Ofishin wa zan shiga da miliyan 5?
Alhaji Sada, zuwa za ku yi da ɗan wanka, ɗan wanka za mu kira ya kai ka ka ɗau sahani ka ɗaura alwala, sai ka zo ga Ƙur'ani sai ka dafa, sai ka saba Ƙur'ani sai ka rantse akan cewa bai baka ba.
A to idan wannan ake nufi ni a sa rana ko ma duk ranar da aka sa sai na zo ya saba in saba ba shi kenan ba a ga wanda Ƙur'anin zai ci.
Ai ba wani abu ba ne. Ɗan wanka ne zai zo yanzu sai ku je sai ka karɓi sahani sai a ɗebo ruwa a randa a zuba ma ko a famfo a murɗo sai ka ɗaura alwala.
Yau za a yi?
Eh.
Yanzu ma kuwa.
Yanzu a'a. Wannan kare ne maka, kaga zan sa ɗan sanda ya saya maka.
Ai haƙuri.
In ka san haka ne, me yasa tun a can?
To in yana gaskiya ya riƙa surutu.
Yanzu wurin kira ɗan wanka.
Da ina da ni zan je, a ni zan je in nemo shi duk inda yake.
A'a, ɗan wanka ma'aikacin mu ne ba.
Menene ake so ne yanzu ake so?
Alwala za ka zo
Bari in yota in dawo. Ba sai ya zo ba, bari in yota.
Ai shi zai ɗebo maka ruwa a randa, ga randa nan a waje, ga famfo.
Rabu da shi. In dai rantsuwa ce, ni da kaina ba zan yota. Ina ne masallacin?
A'a, ai a nan za ka zo ka yi.
A nan gaban ku?
Eh, a nan gaba alwalar za ka je ka ɗaura.
Bari in je masallaci. Dama ina so zan kama ruwa daga nan.
Bismillah, kama ruwa.
Yawa, to daga nan.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.